Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, da fatan an tashi lafiya. To insha Allah akramakallah, in dama ta samu zan yi karatu, zan sake karatu wancan baya nan, ai ba wai wani timetable ba ne. Karatun ne tsuran shi. Eh, in dama ta samu za a yi karatun, za a rarraba in Allah ya so. Akan galibul maghlub, saboda yana da amfani wallahi. Domin kaga galibul maghlub, mutane ne ba su sani ba. Yanzu ko neman aure kuke yi da wani, sai sunansa ya rinjayi naka, ba za fa ka auri yarinyar nan ba fa shi zai aura. Wannan ba wani istikara, ba wani menene, da ka je ka jaraba duk wanda ko jifa ne, ko jifan mutum za ka yi, in nambarsa ta rinjayi taka sai dai ka jefi kanka. To kaga ko wannan yana da matuƙar muhimmanci da tsada insha Allah. To Allah ya taimaka insha Allah, in dama ta samu za mu yi karatun. Eh, ba lokaci ne saboda wasu suna da ba karatu ba ne mai wahalar ganewa in an tafi kai tsaye. Eh, in an tafi kai tsaye ta inda mutum zai gane ɗin. To amma sai dai cin lokaci. Eh, amma dole dama sai ma'abota abin su za su gane. Wanda ba ma'abota abin ba za su taɓa gane me ake nufi ba. Yanzu ka ga ɗan misali kaɗan. Shi ghalib wal maghlub yana da wani abu. Nambobi idan ka kalla muna da guda tara. Eh, muna da namba guda tara. Namba kuma an raba wannan tsarin nambobi gida biyu. Eh, ma'ana an kasa su kaso biyu kenan. Na farko su ne ake ce musu even numbers. Eh, a Hausance sai a ce musu nambobi masu aure. A Larabce sai ake ce musu azwaj. Sannan kuma akwai nambobi mara, gwaurayen nambobi kenan. Su ne a Turance ake ce musu odd numbers. A Hausa sai mu ce musu masu mara. Da Larabci kuma sai su ce musu afradu. To akramakallah, tsakanin afradu da azwaj akwai bambanci. Bambanci menene? Azwaju cikakkun nambobi ne, afradu kuma nambobi ne masu mara. Ga misali, nambobi masu mara su ne namba 1, namba 3, namba 5, sannan sai kuma namba 7, sai 9. Wayannan nambobi su ake ce musu afradu, kuma su ne ake ce musu nambobi masu mara ko kuma gwaurayen nambobi. Idan ka kalli ɗaya ai bata da ƴar uwa, haka uku bata da ƴar uwa. In ka cire biyu, ɗaya ta yi ragowa. Dukkan nambobin da ka cire kaga ɗaya ta, ka cire biyu kaga ɗaya ta yi ragowa, to wannan namba sunanta afrad. Sannan sai kuma nambobi masu azwaj, nambobi ne masu aure, irin 2, 4, namba 6, sai namba 8. Wannan nambobi duk inda ka cire biyu a dole za ka ga biyu ta ragu. To su ne ake ce musu nambobi masu aure, kuma su ne azwaju, su ne ake ce musu even numbers. To, in kana so ka gane ghalib wal maghlub, sai ka tara sunanka kai ma abocin hisabi. Ba muna magana da wanda bai san yanda ma jadawali na abjadiyya yake ba. Eh, abajada ɗin nan bai san nan adadin su ba, to ba da shi muke magana ba, da almajiri muke magana wanda ya tafi wannan tsarin kuma ya san shi. Yawwa, to idan aka sani sai ka je ka tare sunanka, eh, da kuma wanda kake so ka yi rinjaye a kan shi. In ka tare sunanka sai ka rinƙa zubarwa da tara tara. Ma'ana adadin lambobin naka, misali da ka tare sunanka sai ya zama 10. To kaga za ka cire tara a cikin 10, ka cire tara, saura nawa? 10 minus 9 equals to what? Equals to 1.
Ma'ana kaga saura ɗaya. To kaga kai afradi ne, sai mu ce kai fardi ne a ɓangaren galibu wal magalubu, namba ɗaya ne kai. To sai kuma ka ciccire sunan wani, misali a ce shi kuma ka tara sunan wani sai ya zama namba 11. In ka cire 9 a cikin 11, saura nawa? 9 minus 11 minus 9. Ana fahimta? Tara a ɗebe tara a cikin 11 zai baka saura biyu. To kaga wannan sai a ce namba shi kuma zauji ne namba biyu. To jinsin ku ba ɗaya ba ne, kai afradi ne kuma shi azwaji ne, kai fardi ne shi kuma zauji ne. To number wace tafi nasara a ciki? To tsakanin jinsin da ba ɗaya ba, tsakanin jinsin da ba ɗaya ba ne, ma'ana jinsin ku kowanne daban, kai fardi ne, kai tilo ne, shi kuma namba ce gare shi mai aure. To kaga tsakaninka da shi, to tsakanin kowace irin namba ce, in dai kishiyoyin juna ne, misali 8 da 9 kaga kishiyoyin juna ne, 8 da 7 kaga kishiyoyin juna ne, 7 da 6 kaga kishiyoyin juna ne, ko 6 da 5 kaga kishiyoyin juna ne, 5 da 4 kaga kishiyoyin juna ne, 4 da 3 kaga kishiyoyin juna ne, haka 3 da 2 kishiyoyin juna ne, haka 2 da 1 kishiyoyin juna ne. Allah ya sa an fahimta. Wannan kenan. To akramakallah, idan aka kalli wannan lambobi kowanne kishiyoyin juna ne. To nambobi mun yi su masu kishiyoyi kenan. To sai kuma nambobi da suke jinsi ɗaya. 1 da 3 duka jinsi ɗaya ne, ba kishiyoyi ba ne. 3 da 5 jinsi ɗaya ne. 5 da 7 jinsi ɗaya ne, haka 7 da 9 jinsi ɗaya ne duka. Da 1 da 3 da 5 da 7 da 9 duka jinsi ɗaya ne ko? Sannan sai ka koma wancan ɓangaren, 2 da 4 jinsi ɗaya ne. 4 da 6 jinsi ɗaya ne. 6 da 8 jinsi ɗaya ne. To me za ka fahimta a cikin nan? Kowace namba da na ce kai afradi ne namba ɗaya, wani da kake so kai nasara akan shi kuma shine namba biyu. To kaga kai baka da nasara akan wannan mutumin, saboda kishiyoyin nambar da ta zama kishiyar juna, nambobi kishiyoyin juna, wacce tafi yawa ita tafi rinjaye. Yauwa, wacce tafi yawa, nambar da tafi yawa tafi girma a adadi tafi yawa, to ita ce wannan. Saboda biyu tafi ɗaya, to saboda haka biyu, ɗaya ba sa'ar biyu ba ce. Ka fahimta? Ba na so wai sai na ɗauko kowanne na haɗa shi da wannan, a'a. Kawai dai biyu tafi ɗaya ko? To biyu tafi ɗaya, to biyu tafi rinjaye akan ɗaya. Saboda menene tafi rinjaye akan ta? Saboda ba jinsin su ɗaya ba. Amma kuma ɗaya kuma fa, in aka seta ta da ƴan uwanta afradu, dukkan nambobin nan ba wanda ɗaya bata fi ƙarfi ba. Abin nufi a nan, ƙaraman namba in a jinsin nambobi a jinsi ɗaya ne, to ta fi jinsinta ƙarfi. Ƙaraman namba ta fi kowace namba ƙarfi a cikin jinsinta. Misali, ɗaya ta fi uku, ta fi biyar, ta fi bakwai, ta fi tara ƙarfi. Amma ita kuma ɗaya fa, biyu da huɗu da shida da takwas sun fi ta ƙarfi. Allah ya sa an fahimta. To wannan shine kawai karatu mafi wannan, ba wai a kawo ma ka tara sunan Annabi Musa da Fir'auna ka gane wai, a'a, duka wannan daga baya ne, amma wannan ita ce ainihin gundarin formular da kowa zai fahimta. Lokaci ne babu da dama da za a faɗaɗa abun, amma insha Allah na san masu fahimta kuma da suke kan tsarin za su fahimta in Allah ya so yadda. To haka abin yake. Sannan shi kuma biyu, biyu namba Da namba biyu ta fi dukka sauran nambobi a cikin jinsinta. Namba biyu ta fi huɗu ƙarfi, ta fi shida, ta fi takwas. Allah ya sa an fahimta. Tunda jinsinsu ɗaya, duk nambar da ta fi ƙanƙanta a jinsi ɗaya ita ce ta fi rinjaye. Nambar da ta fi yawa a jinsin da ba nata ba ita ta fi rinjaye. Allah ya sa an fahimta. Allah ya sa an fahimta. Wannan shine a taƙaice, akramakallah, saboda neman da aka yi. Kuma wannan yana jigo ne sosai. In Allah ya sa mutum ya fahimci shi wannan karatun, to in Allah ya so yadda zai ɗan sauƙaƙa kan shi wahala a cikin aikin makaranta. Saboda ba dole ba ne sai wai kowace buƙata in ka karɓa wai sai ta biya. In ka ga buƙata ba za ta biya ba, to ka rufa kanka asiri ka ƙi karɓa wannan aiki. Kuma wannan ba zancen wai fa ramli ba ne, a'a. Wannan formula ce ta kitikat. Kuma abin da ya sa ma na sake ta saboda na san in ba almajiri ba, ba wanda zai amfane ta. Dole sai wanda yake kan layi. Yanzu idan ba mutum a kan layin yake ba, ji za yi an wani yare daban ko an yi wani yarabanci daban. Allah ya sa an fahimta. Ma assalam.